Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri na mallaka. Mun zo muku da sabon laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Da za ka je gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗauka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka. Kai kuma kana son ta, ka rasa yanda za ka yi, ita kuma tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so budurwarka nan ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so ka karkato da hankalinta kanka, in har kana so ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwar taka. Za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallakar budurwa ne mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka sai take nuna ma ba ta son ka, take nuna ma ba ta damu da kai ba. Tana jajja ma aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗauka. Ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka, ta ƙi kula ka. To kai kuma kana son ta, to in har kana so ka mallake budurwar nan taka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. In dai har kana so ka janyo hankalin budurwarka kanka, in dai har kana so ka jawo ra'ayin budurwarka kanka, in dai har kana so ka karkato da hankalin budurwarka kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka mallake budurwar taka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske. Sai dai in saurayi ba ka yi wannan sirrin ba, amma in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to za ka mallake budurwar nan taka, za ta so ka fiye da kowane namiji in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri na mallaka yanda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin ka ga ka mallake budurwarka, to da farko dai za ka samo farar takarda, za ka samo tawada, sannan kuma sai ka tafi jeji. Idan ka je jejin nan sai ka samo itacen lalle. Yauwa, da ka ciro shi yana ɗanyensa sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Za ka ga tsakiyan hatimin nan ba a sa komai ba. To za ka saka kai sunanka a sama, ita kuma budurwar taka za ka saka sunanta a ƙasa. Kai sunanka a sama, budurwar taka kuma sunanta a ƙasa. Bayan ka saka wannan takardar sai ka naɗe ta sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan to sai ka ajiye ta.
Shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla. Da asuba a yi, da azahar a yi, da la'asar a yi, da magariba a yi, da isha a yi. Yauwa to idan ka zo kuma a masallaci ake yin sa, kuma mutum zai zo ya riƙa yin sallah ne a jam'i yauwa. Da in kai alwala, da an kira sallar asuba sai ka taho masallaci, da an kira azahar sai ka taho masallaci, da an kira la'asar sai ka taho masallaci, da an kira magariba sai ka taho masallaci, da an kira isha sai ka taho masallaci. To idan ka zo ka, idan an yi sallar asuba da kai, an idar da sallar, an idar da sallah, to sai ka yi istigfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Bayan ka yi sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbin nan naka, sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin salam ƙaulan min rabbir rahim." Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya janyo hankalinta kanka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya mallaka maka ita, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta. To sai ka yi wuridin salam ƙaulan min rabbir rahim 1111. In ka idar da sallar asuba da azahar ma 1111, da la'asar ma 1111. To haka ake yin sa duk bayan sallar farilla 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo fararen kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka yi sadaka, za ka sha.